Kombat ne wanda ake bugawa online. Ma'ana, ina daga inda nake zan iya bugawa da kai ko ma ina kake. More ka zan yi, ba ruwana. To amma akwai wani abu da yake faruwa idan ana buga game online, wani ya fi wani iyawa. Kamar misali, ni na ƙware sosai, da wasa nake, cin zali na ake yi. Amma abin da nake nufi a nan shine, ta yaya za a yi a haɗa wanda ƙarfinsu ya zo daidai da daidai? Ana amfani da abin da ake kira rating system. A rating system akwai wasu lambobi da ake sakawa wanda suke nuna ƙwarewar mutum a cikin wani wasa ko game. Ba lallai sai Mortal Kombat ba, ana iya yi a chess ma. Ana amfani da wannan lambar ne don a haɗa ka da mai daidai da ƙarfinka. Kamar misali, idan rating ɗinka 1000 ne, za a haɗa ka da mai 1000 ko kuma kusa da haka. Wato waɗanda za a fi samun draw a tsakani shi ne wanda zai ba da game mai kyau. Amma idan ina 1000 kana 20, aka haɗa mu da kai, more ka zan yi, ba zai mai daɗin kallo ba. A wannan game ɗin ko da na ci, rating ɗina ba zai sama sosai ba, ba zai motsa ba. Idan aka haɗa mai skill sosai, wato wanda ya ƙware sosai, da wanda ba shi da skill sosai. Idan wanda ba shi da skill sosai ya ci wannan wasa, zai samu point da yawa. Kamar misali, shi yana 10, ni ina 1000. Idan ya cinye ni, zai iya samun ƙarin 400. Amma kuma idan ni na cinye shi, bai fan samu ƙarin ɗaya ko biyu ba, saboda ba wani abin burgewa ne ba. Dan ka more ɗan ƙaramin yaro ai ba wani abu kai ba, ka nemo daidai sa'anka. Ana amfani da data science don ganowa da wa da wa ya kamata a haɗa game ko kuma haɗa su gwabza don a samu game mafi adalci. Ana ɗauko wanda suka fi kowanne yiwuwar su samu draw a tsakaninsu ne, wato probability ɗin ya zama za su yi draw ya zama cewa yana da yawa sosai. Kama a ce kamar 0.5. Za mu yi amfani da wani model a cikin Python don mu ga yadda ake wannan abun. Library ɗin da za mu yi amfani da shi a nuna wannan rating ɗin, za mu yi amfani da wanda ake kira OpenSkill. Don ka install ɗin shi, za ka ce pip install OpenSkill. Ina da shi, shi yasa ba zan yi running wannan code ɗin ba. Bayan ka installing ɗin shi, za ka ce from openskill.models, sai ka ce import Plackett Luce. Sai mu zo mu haɗa model ɗinmu, mu ce model ɗinmu shi ne Plackett Luce, buɗe parenthesis mu rufe, sai mu running code ɗin nan. Kar ka manta P ɗin farkon nan capital ce, L ɗin nan ma capital ce. To yanzu tunda 'yan wasa muke so a dinga gwaggwadawa, za mu gwada haɗa 'yan wasa. Misali mu ce P1, wato player 1 kenan, za mu ce model dot rating, sai mu buɗe parenthesis. Za mu shigar da abubuwa a nan wajen kamar sunan ɗan wasa, za mu ce name, bari in sa sunana na farkon nan, nan Musa. Sannan abu na gaba da za mu shigar shi ne mu. Wannan mu ɗin shi ne yake nuna cewa abin da za mu ɗauka shi ne skill, wato shi ne ƙarfin skill ɗin wannan ɗan wasa. Mu fara saka 1000 kawai. Sannan kuma za mu zo mu saka sigma, wannan kuma shi ne yake nuna cewa irin ƙarfin gwiwan da muke da shi akan cewa wannan shi ne ƙarfin ɗan wasan nan. Yawanci ana iya auna shi da iya yawan wasan da mutum ya yi. Ka ga wanda ya yi wasa ɗaya ba za ka gane ya iya sosai ba sai ya yi da yawa ya ci. Don haka sigma bara mu saka kamar 2 kawai. Iya ƙanƙantar sigma ɗinmu, iya yarda da za mu yi cewa wannan skill ɗin da ke jikinsa shi ne skill ɗinsa. Mu ƙara haɗa wani ɗan wasan, mu ce P2 equals model dot rating, sai mu ce name, sunansa Sadiq Sani, mu ɗinsa shi ma mu ce yana da 1000 kawai. Sannan kuma sigma mu ba shi misali kamar 2.3. Mu running code ɗin nan. Yanzu mun riga mun haɗa 'yan wasanmu, za mu iya printing kowanne a cikinsu. Misali kamar mu ce print P1. Wasanmu na farko muna son mu gan shi, ga shi nan za mu gani, ga ID nan an masa, ga sunan shi, ga rating ɗinsa wanda yake da shi a yanzu, sannan kuma ga sigma ɗinsa, wato certainty da muke da shi ko kuma uncertainty da muke da shi akan cewa wannan shi ne rating ɗinsa. Mu ƙara ɗauka cewa an gwabza wasa tsakanin P1 da P2 a Mortal Kombat. Amma P1 shi ne ya ci, wato ni ne na ci wasan nan, Adnan Musa. Abin da za mu yi a nan shi ne za mu ce model dot rate, sai mu buɗe parenthesis, sai mu sa square bracket. Wannan square bracket ɗin zai ɗauki 'yan wasanmu dukansu. Za mu ƙara sa square bracket don mu saka ɗan wasanmu na farko wanda shi ne P1. Sai mu fita mu ce comma, mu zo mu sa P2. Abin da ake yi a nan wajen, wanda ya ci wasa shi ake fara sakawa a farko. Mu running code ɗin nan mu gani. Ga shi nan za mu ga an ce P1 ya samu 1000 3, an ƙara masa 0.3, sigma ta dawo 1.9. Za mu ga sigma ta ragu saboda ya buga wasa. Iya buga wasansa, iya raguwar da sigma za ta yi. Shi ma wannan da yana 2.3, yanzu mun ga ya dawo 2.28, shi ma sigma ɗinsa ta ragu. Amma kuma me, rating ɗinsa ya ragu saboda bai ci wasan nan ba. Yanzu mu printing P1 mu gani. Mu ce print P1. Muke running code ɗinmu, za mu ga automatically wannan sabon rating ɗin ya riga ya hau kan sunan shi. Yanzu ya koma 1003, sigma ɗin shi 1.99. Za mu iya ƙara running code ɗin nan don mu buga wannan wasan, mu ƙara buga su haka. Gashi nan yanzu ya dawo 1005, sigma ta ƙara sauka da kaɗan. Wannan shi ma sigma ɗin shi ta ƙara sauka, amma kuma rating ɗin shi ya ƙara raguwa, ya dawo 99.22. Da za mu sake printing nan wajen, za mu gani ta yi updating da kanta. Kamar yadda na faɗa, ana aunawa ne a gani wane ne za a fi samun draw a tsakaninsu. Wannan shi ne zai saka a haɗa kowa da daidai da ƙarfinsa. Model ɗin yana duba wannan mu ɗin da kuma sigma ɗin da wasu parameters ɗin ma, amma waɗannan su kaɗai za mu dinga dubawa. Abin da za mu ce, za mu ce model dot predict draw, sai mu yi haka, sai mu saka square bracket wanda zai ɗauke su duka, sai mu saka P1, mu zo mu sa P2. Mu running code ɗin nan mu gani. Gashi nan sai ce mana 0.44, kaga ya kusa ƙurewa, ya kusa zuwa 0.5. Don haka waɗannan za a iya haɗa su wasa sosai saboda mai rating ɗinsu da ƙarfinsu kusan ɗaya ne, sigma ɗinsu ma ta yi ƙasa, tana kusa da daidai da daidai. Idan aka zo yin game, za a dudduba tsakanin 'yan wasa wanda suke son su buga online a gani waɗanne ne za su fi kusa da yin samun draw, sai a haɗa su saboda wasan zai fi kyau. Idan kana son ƙarin bayani, za ka iya zuwa nan wajen, ka zo website ɗinsu, akwai manual wanda za ka ga duka bayanan abubuwan da suka yi, su standard deviation ne, sannan kuma ga models ɗinsu ma kala-kala in ka zo nan wajen. Wannan shi ne wanda muka yi amfani da shi, wanda shi ne Plackett Luce, ga su Bradley Terry Part, ga su nan kala-kala. Kowanne za ka iya zuwa ka karanta ka ga me yake yi, ya danganta da aikin da kake ƙila da wanda kake son ka yi amfani da, amma mafi yawanci wannan Plackett Luce ɗin shi ne aka fi amfani da shi. Kai, mun ga yadda ake rating kala-kala, ba lallai sai a Mortal Kombat ba. Akwai chess, suna abin da ake kira Elo rating. Bara ku ga yadda yake. To, bara mu ga yadda za a more ni a bullet chess ta minti 1 kaɗai. Gashi nan yanzu algorithm ɗin yana searching, zai nemo mu opponent daidai da ƙarfi na, to daidai da skill ɗina. Gashi nan an samo mun. Kowa minti 1 ne da shi ya gama game ɗin nan. Saura time ɗin shi ɗan kaɗan, saura sakannin shi 7. So in bai ƙoƙari ya cinye ni a wannan wajen ba, yana ruwa. Queen in danger. Na ci akan time. To, wannan shine yanzu idan kuka zo nan wajen, za ku gani wannan rating ɗina ne 1389, wannan kuma rating na opponent ɗina ne 1381. An cire mashi 5 ne kuma an bani plus 22. So haka ake yin rating ɗin. Idan kuma na ƙara buga wani game ɗin, shi ma haka za a ƙara yi, za a lissafa da iya ƙarfin da iya ƙarfin shi, sannan a bada rating ɗin. Ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin sosai. Sannan kuma idan kuna son content irin wannan na data science tare da practical kenan, ku follow channel ɗina akan YouTube da TikTok, Instagram, Facebook, duk ina nan. Na gode.